Rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka. Da fatan an wuni lafiya. Allah ƙara ilimi mai albarka. Allah ƙara fahimta. Malam, tambaya, ina da tambaya. Tambaya ta ita ce, kamar misali ina ciniki da mutane misali, to kuma yasa aiko min kuɗin a kwant mani ta haka. To kuma in kamar misali aka sai kayan jika 300, sai in ce to kuɗin jika 300 sai an sa kuɗin a sama na cirewa, saboda in na je zan cire su sai an hudda wannan kuɗin. Kamar in 300 ce misali, a hudda kuɗin 300, in 500 ce a hudda kuɗin 500. To kuma yanzu sai 'yan masu mu transfer naira kuma sai su ce to su a aiko musu kuɗin a kwanta a kwant daidai kuɗin da aka turo. To wani lokacin kuma muna cirewa ana hudda wani kuɗin, wani lokacin kuma kuɗin da aka ɗora mana na sama na cirewa sai ya zama a kwant mu yake kenan tunda ba a cire ba. To malam, nake tambaya akan wannan kuɗin da ake ɗorawa, kuma ya zama kuɗinka ne tunda wataran kana badawa, wani lokaci baka badawa, kuma in baka bada ba mutumin zaka maida ma ko kuwa kai zaka riƙe dai, tunda zai iya yiwuwa wataran ka cire kuma wataran baka cire ba. To insha Allah.
Assalamu alaikum, ɗan uwa ɗan transfer. A taƙaice mas'alar kai wannan kuɗi kai ka ce a ƙara dalilin transfer don kuɗin aikowa. Yanzu baka ba da ba, ka ci kuɗin wannan? Wannan a hili yake, duk wanda ka san kwanta a kwanta kai mai kai ba a ɗauka ba, sai ka ce wani akwai sauran kuɗin kaza, ko ya bar maka ko ka miƙa mishi kayan shi. Shine ƙa'ida. Assalamu alaikum.